Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Murja dai da yake babu baki, kallonsu take, zuciyarta ita ma yabonsa kawai take da godiya bisa ga irin taimakon da ya mata. To cikin sati 2 da Murja ta ɗauka a asibiti, kullum ta Allah sai Kabir ya je duba ta, har sun saba sosai domin ta warke ana hira da ita. Kabir ya zamo ɗan gida har Hajiya Aishatu ya ɗauka ya kai ta dubo ta, ita ma ta yaba da mutanen sosai, musamman nutsuwar yaran wadda daga gani a gurin mahaifiyarsu suka ɗauku. Tun Kabir na ɓoyo da ƙumbiya-ƙumbiya har dai ya gano cewa da gaske ne abin da yake ji a zuciyarsa game da Murja, wato dai ƙaunarta ta kama shi tun a lokacin da ya ganta a halin ciwo, amma bai bari kowa ya fahimta ba har zuwa ran da suka fito daga asibitin. Shi da Nazir a lokacin ana gobe za a sallame ta daga asibiti. Kabir ya juyo yana kallon Nazir yana cewa, Nazir, ni fa na yi mata. Duk da Nazir ya ɗago shi tuntuni, amma sai ya basar da cewa, a ina? Kabir ya lumshe ido ya buɗe. Murjanatu diyar Umma, na daɗe ina fama da zuciyata, ina ƙaryatawa, amma a yanzu na tabbatar son yayi girman da ba zai ɓoyu ba. Yaya kake gani Nazir? Ɗabi'u da halayyarta sun min haka ma halayen mahaifiyarta, kai duk 'yan gidansu ma suna da hali mai kyau, ga su marayu da suka kasa samun tallafin kowa, musamman dangin ubansu. Wannan ya kimtsa min tausayinsu, ga kuma son Murja da ya bullo. Nazir ya jinjina kai yana cewa, na daɗe da lura da take-taken ka Kabir, na dai zuba maka ido ne kawai in ga gudun ruwanka, ni ma kuma ina goyon bayanka 100%. Murja ta kai matakan da duk suke sawa a auri mace, na kuma san ummansu za ta fi kowa murna da farin ciki. Daɗi ya cika Kabir ya washe baki. Wallahi Nazir, ban san haka so yake ba, sai da na afka cikinsa. Kullum burina in sa Murja a gaba in ta kallo, har kunya nake bata saboda kallon da nake damunta da shi, amma ita ma kana ganin za ta so ni? Nazir ya waro ido, sai ka ce bata da rabo, zan kaɗai ɗan saurayi kamar ka mai ji da kyau, ƙuruciya da kuɗi. Ai ina mai tabbatar maka da wuya ita ma idan bata faɗa tarkonka ba. Kabir ya kai masa duka yana dariya yana cewa, kai dai idan baka yi shaƙiyanci ba baka jin daɗi. Kabir bai bayyana ƙudurinsa ba sai da aka sallami Murja daga asibiti suka koma gida. Kabir ya sake tausaya musu ganin irin ƙuntataccen gidan da suke rayuwa. Bayan Allah babu abin da ya dame su, Umma na sana'ar ta ne na siyar da gasara da kuma kunu duk yammaci. Zamansu na asibiti ya sa ta daina. Abdulaziz Kabir ya nema ya zayyana masa abin da ke ransa. Farin ciki ya kama Abdulaziz ya ce, wannan abu ne mai sauƙi Kabir, babu abin da za ka nema a duniya muna da shi mu hana ka, balle Murja. Sai dai sha'anin aure, ka sani ana samun matsaloli, musamman idan ya kasance akwai tarin bambance-bambance. Kabir ya ɗan sa masa ido da cewa, kamar wanne fa? Abdulaziz ya ce, misali mu dai kaga talakawa ne da ba mu da komai wanda za mu wadata gidanka da shi idan Allah ya ƙaddara aurenku. Sannan wasu yayan sun fi so a ce ɗansu ya aure 'yar babban gida. Kabir ya girgiza kai, haba Abdulaziz, bai kamata a ji wannan furucin a bakinka ba, domin duk inda ka ga ana irin wannan to tabbata akwai ƙarancin ilimi a gurin. Shin akwai mai bayar da arziki bayan Allah, ko kuwa shi mai kuɗin wayonsa da dabara suka bashi, ko kuma Allah ya fi son sani? Kada ka manta da abin da Allah ya ce, wato mafi girma a wajen Allah shine wanda ya fi tsoronsa. Sannan ni iyayena suna da fahimta, suna son abin da nake so. Ka san mahaifiyata ta jima da rasuwa, mahaifina ma haka. Ina hannun kishiyar mamata ce, Hajiya. Bayan haka ni ma ɗin ba ɗan kowa ba ne. Abdulaziz ya ce, to babu komai, yanzu shiga za mu ka sanar da Umma da bakinka. Ni kuma zan ɗauki nauyin sanar da ita wadda abin ya shafa. Kabir ya ce, a'a Abdulaziz, wannan duka aikinka ne, zan dawo zuwa gobe. Suka yi sallama, Kabir ya dawo gida cike da farin ciki da kuma zulumi yadda Murja za ta karɓi al'amarin, don ya san Umma ba shi da wata matsala da ita.
Aiko dai Umma ta fi kowa murna da farin ciki, ta zuba wa Abdulaziz ido kamar shi ne Kabir ɗin, tana cewa, waye zai ƙi haɗa iri da wannan yaron arziki? Ai Kabir mutum ne wallahi. Na yi matuƙar farin ciki na bashi Murja halak malak. Ai a duniya ni ban ga abin da zai nema a gunmu in dai muna da iko ya rasa shi ba. Na daɗe ina tunanin ta inda za mu saka masa alkhairinsa gare mu ba tare da ya ko taɓa ganin mu ba, ya ƙaunace mu, ya yi mu'amala da mu cikin girmamawa ba tare da ya yi duba da bigiran da muke kai ba, sannan kuma babu kyama. Ya ce Murje yake so, kirawo min ita in sanar da ita tun yanzu, don dama al'amarin ta ya ishe ni, ta ƙi baiwa kuwa fuska cikin masonta kamar wadda aljani ya aura. Abdulaziz ya ce, to maganar ƙarashin karatun ta fa? Umma ta ce, kyala maganar karatu Abdulaziz, aure na gaba da komai. Kana kallon da yaya aka samu ta zo aji 5 ɗin ana kulle-kulle, ga Sumayya wadda ita yanzu ta fara, in dai auren yake so ya zo a yi. Sai kuma ta ɗan sanyaya murya tana duban Abdulaziz ta ce, na san halin Kabir ƙwarai, amma ina tsoron mutane kada a ce mun ga kuɗi ne za mu baiwa Kabir. Idan ka yi la'akari da wanda Murja ta ƙi saurara, muka ce karatu za ta yi. Bayan haka shi ka san danginsa kada su yi mata wani irin kallon wulakanci kasancewar mu talakawa. Abdulaziz ya yi tsaki, maganar mutane ma Umma kada ki saka ta a ranki, ai matar mutum kabarinsa, maganar ‘yan uwansa dai ni ma na yi masa. Ya tankwaɓe hanzarina sai na gama kamar bai ji daɗi ba, don haka mu aje komai mu bi su da fatan alkhairi, mu dai alheri muke nufa. Umma ta gyaɗa kai, wannan gaskiya ne. Ta kwala wa Murja da ke uwar ɗaki kira, ta taso ta fito a kunyace don babu abin da bata ji ba. Kuma da alama zancen Nazir ya tabbata, Murja ita ma ta faɗa tarkon, don tun da ta ji labarin farin ciki ya lulluɓe zuciyarta. Ita kuwa wace irin sa'a gare ta da miji kamar Kabir ya ce yana son ta. Ta sani tana da kyau da sura mai ɗaukar hankali, don haka ta daɗe tana wa kanta hasashen miji mai kuɗi, don ba ta son ta taso cikin wahala kuma ta yi auren wahala ba. Allah ya sani Murja na son hutu da rayuwar hutu, shi yasa ma duk wasu da ke fareti gurinta ta ƙi ba da fuska, don a ganinta dukkaninsu babu sa'an aurenta. Ashe ita ma tana da rabo, don muddin ta samu Kabir ta gama morewa. Umma ta zuba mata ido, na san kin ji duk abin da yanki ya faɗa, ina son jin ra'ayinki. Kan Murja a ƙasa bata ce komai ba. Abdulaziz ya ce, munafunci za ta kawo mana, waye zai ki Kabir, son talelen saurayi bai fita kyau ba, wallahi tsaya jan aji sai in samu masa wata. Umma na dariya ta ce, gwara dai mu ji ta bakinta don ba na son a yi mata abin da za a ji kunya. Zuwa gobe ke Murja, wannan ba magana ce ta wasa ba, kamar yadda aure ba a kullo shi da wasa. Ina son sanin abin da ke zuciyarki game da Kabir, sai dai ina fatan amsar da zan ci ita ce kina son sa. Kada ki ba mu kunyar wannan yaron da ke ƙaunar mu, don Allah yake son haɗa zuri'a da mu. Ni mahaifiyarki ce, wannan yayanki ne, ba wanda zaki ji nauyi a cikin mu. Murja ta gyaɗa kai da cewa babu matsala Umma. Umma ta ɗaga hannu ta yi godiya ga Allah, sannan ta tsara Murja da ido tana cewa, to Murja, ina miki nasiha da tsayawa akan gaskiya da magana ɗaya, sannan ki so Kabir don Allah, ki zauna da shi da zuciya ɗaya. Ko kusa bana fatan a ce ga ranar da za ki zamto butulu mai manta alkhairi. Duk irin rayuwar da za ki shiga, kada ki manta ke wace ce, sannan a kowane hali ki bi mijinki idan Allah ya ƙaddara aurenku. Murja ta gyaɗa kai, Abdulaziz ma ya yi mata nasa nasihar, Najib ma ya yi mata nasa nasihar, sannan ya ce ta shirya, watakila yau ko gobe Kabir ɗin zai zo su yi magana. Cikin lokaci ƙanƙani soyayya mai ƙarfi ta kullu tsakanin Murja da Kabir, ta yadda kowa ke jikkatuwa idan baya tare da ɗan uwansa. Kabir ɗan soyayya ne, dama guri ne bai samu ba, kamar yadda ya yi sa'a Murja na ƙaunarsa, don haka tun tana kunyarsa yau da gobe ya sabar da ita, dole ta sake jiki da shi. Idan ka gansu sai kai zaton sun yi shekara suna soyayya, kowa ya sani. Hajiya Aishatu ta yi farin ciki sosai da gaske, don a yanzu ba ta da wani buri illa auren Kabir. Tuni Kabir ya zo da ma'aikata don gyara gidan su Murja. Kawai ganin masu aiki suka yi ba tare da ya sanar da su ba, sun sha mamaki matuƙa. Umma ta kira shi tana faɗa, amma da yake Kabir ya iya kalami, sai da ya gama kashe mata jiki tsaf. Sati 2 aka ɗauka gida ya yi ras kamar ba shi ba. Ya siyo musu sababbin kayan ɗaki zuwa kayan kallo da inji, daga Umma har Abdulaziz.
Zuwa Murja da Sumayya da Najib aka rasa mai bakin magana. Tuni ya turo manyansa, ciki har da Alhaji Aqilu wanda yake a matsayin uba a gare shi. Aka kawo kuɗin aure 200,000, sai ga 'yan uwan uban su Murja wai sun tako arziki. Har rigima ake wajen wanda za a kai wa kuɗin auren. Umma da 'ya'yanta sun sha mamaki. Maganar karatun Murja, tuni ya biya mata a private, za ta je ta ƙarasa jarrabawar SSCE. Haka ma Sumayya ya aika ta makarantar kuɗi wadda ya canja wa Murja. Da Umma ta buɗi baki za ta yi magana, sai ya fara koro wa'azi da maganganu masu kashe jiki. Hatta Abdulaziz Kabir kuɗi masu nauyi ya danka masa don ya koma wa karatunsa, domin shi ma tun da ya haɗa diploma da ƙyar ya tattara ya haƙura. Kabir ya siya wa Abdulaziz sabon mashin. Kai wannan tahaliki ya yi musu hidima har kayan abinci zuwa suturu. Kabir kamar hauka har gida Umma ta zo gurin Hajiya Aishatu tana mata ƙorafi akan irin ɓarnar kuɗin da Kabir yake yi. Hajiya Aishatu ta ce, ta yaya za a hana shi alheri? Umma, Kabir ya riga ya saba da kyauta, idan bai yi ba baya jin daɗi, don haka ku yi haƙuri ku karɓa duk abin da zai yi muku, ba wani abu bane, an riga an zama ɗaya. Mutumin da zai ɗauki ya kutum guda ya baka, ai komai kai masa baka faɗi ba. Umma ta rinka girgiza kai tana cewa, amma ai ba siyanta zai yi ba, hidimar ta yi yawa tsakani da Allah. Kabir baya jin magana, ke kuma Hajiya an kawo ƙorafi kina goyon bayansa. Hajiya Aishatu na dariya ta ce, wannan ba abin da za a yi masa magana ya daina ba ne. Don haka Umma ƙorafi bai samu karɓuwa ba, dole ta taso ta taho tana jinjinawa halin dattako irin nasu, musamman Hajiyar da babu abin da ya dame ta. Kowa ya kalli Murja a yanzu ya san ta canja, wani irin kyau na musamman ta daɗa cika ainihin kyawunta wanda babu ta ɓoye shi. Duk ya fito, duk inda ta yi kallonta ake yi. Ba fara bace ita, cakulet ce irin mai ƙyalli da ɗaukar ido, sannan doguwa ce mai dirin jiki, ba wai ƙiba gare ta ba, amma ba ta da rama. Ƙirar jikinta Coca-Cola sharp ce, ga baiwar gashi, ko da yake wannan Umma suka yi don ita ma gashin gare ta sosai, sai manyan idanu dara-dara da gashin gira mai kyau da na ido. Murja babanta ta ɗauko a kamanni da komai. Abdulaziz da Sumayya kuma Umma suka ɗauko, farare ne tas, sai dai kuma salon kyan Murja ya fi tsone mutane ido, ko kuma don ita akan ganiyar ƙuruciyarta take. Sumayya kuma yarinya ce, hatta ita kanta Sumayya ta canja, ta zama wata 'yar gayu. Makaranta sun yi sallama da ta gwamnati, sutura sai dai su ba wani. A yanzu babu abin da za su ce da Kabir sai dai addu'ar alkhairi, don kuwa babu abin da bai yi musu ba. Duka wata 3 da kai kuɗi aka sanya rana. Wata 6 shine daidai da kammala karatun Murja. A wannan lokacin direba guda da mota Kabir ya ajiye wa Murja, ana kai su makaranta. Ita da Sumayya. Murja fa dukkan buri ya cika. Kabir ya ɓamɓaro ta cikin 'yan uwa da ƙawaye. Kallon kowa take don ita ta gama morewa. Hatta ƙawaye fadanci suke mata. Cikin lokaci tafiyar Usman London ta matsu, don Kabir ya yi masa komai. Usman buri ya cika, sai dai bakin cikinsa ɗaya da za a yi bikin Kabir baya ƙasar. Tsakanin 'yan uwa da suka yi masa rakiya, Usman da abokinsa Haidar suka ɗaga zuwa London. Al'amarin Hajiya Atinakam babu abin da ya ragu cikin ƙiyayyar da take wa Kabir, duk kuwa da irin hidimar da yake mata. Za ta amshi, amma kullum zuciyarta a ƙuntace take da tunanin yadda za ta dakushe wannan hasken nasa, musamman yadda take ganin bambanci tsakaninta da Hajiya Aishatu. Gashi ita 'ya'yanta duka mata ne, sun girma, babu wanda ya samu abin arziki. Abida ce babbar, ta zama budurwa kuma daidai gwargwado babu abin da Kabir ya raga musu, musamman Abida da tasu ta zo ɗaya, don ita kwata-kwata ba ta ɗauko halin mahaifiyarsu ba. Ko kushe Kabir ake yanzu za ta hau kare shi, don kuwa Kabir irin mutanen nan ne da idan zai yi alkhairi to hannun hagunsa baya bari ya san yayi. Sannan baya son kwakwazo da yawan godiya, don idan ya abu to ya wuce wajen, ko ma ya manta. Sara ita ce ta ɗauko halin uwarta tsaf, don haka ma ita ce ta zo wa da babarta labarin wani hatsabibin malami da ta raka ƙawarta gurinsa. Domin Hajiya Atine ta daɗe tana kai kuɗinta gurin malamai akan ta ga bayan Kabir, amma babu nasara, don haka ta yi murna da wannan batu. Da Sara ta raka ta, ta juya mai bayani. A take ya buƙaci abin da za ta dire masa, shi kuma zai yi aiki, aikin da za a yi masa da kuɗin da suka fito daga hannunsa za a yi. Hajiya Atine ta ce, Babu matsala, za ta amsu. Suka dawo ita da Sara suna tsara yadda za a karɓi kuɗin a hannunsa. Ta yi sa'a ya shigo a daren, don haka da ya shigo gaishe ta, ta kwantar da murya, ta karanta masa ƙarya da gaskiya na kuɗin da take buƙata. A take Kabir ya zaro 50,000 ya damƙa mata. Farin ciki kamar me. Washe gari suka doka sammako suka kai wa malamin kuɗi. Ya ce babu wata matsala, za a ga aiki da cikawa. Ta dawo gida zuciyarta cike da murnar Kabir zai tsaya ce. Sai ta ga ƙarshen bambancin kuma da ake yi, musamman Hajiya Aishatu da ta shiga cikin arzikin ɗan kishiya take wadaƙa. Sannu sannu ba ta hana zuwa, lokacin aurensu ya matsu. Murja sun kammala makaranta, don haka aka shiga hidimar biki gadan-gadan. Babu abin da Kabir ya buƙata dangane da ɓangaren iyayen Murja, illa ita karan kanta gida ne na alfarma wanda Alhaji Aqilu ya bashi. Bai wani yunkurin na canjawa ba, don kuwa duk inda ake neman gida ya kai. Dama tuni ya yi oda kayan kyale-kyalen gida tun daga Dubai zuwa saitin kayan gado set uku irin na alfarma. Kai idan ka ga gidan ko ka shiga za ka yi zaton a waje kake, saboda yadda ya yi matuƙar ƙayatuwa. Balle da aka zo aka zuba kayan ɗaki da suka isu, ‘yan uwa na matuƙar taya Murja murna da wannan arziki da ta tako. Kan Murja ya sake fashewa, sai take jin kamar ba ita ba, jin wani irin daula da Allah ya tsunduma ta a ciki. Sam ta manta da wata rayuwar baya wadda suka yi ta cikin wahala da talauci ta zamto tarihi. Kabir ya tsamo su daga babu, ya wadata su da komai na rayuwa. Ita kuwa me za su ce wa wannan ta haliki? Sai da addu'a. Shi yasa a kullum nasihar Umma a gurin Murja, ta riƙe mijinta da amana, ta zauna da shi da zuciya ɗaya, kada ta bakanta masa, ta yi masa biyayya iyakacin iyawarta. Wannan shine abin da za ta yi ta birge ta kuma ta birge mijinta. Sannan ko kusa kada ta zamo mai hana mijinta ya yi alkhairi, ta ci gaba da ɗora shi bisa kyakkyawan halinsa. Murja ta ce, insha Allahu zan kiyaye Umma. Lefe kawai irin wanda suka haɗo wa Murja abin a zo a kalla ne. Akwati 12 ce, amma fa idan ka ga irin dukiyar da aka ɓarnatar, abin ba a cewa komai. Ya saka mata ƙatuwar sarƙar gold, sai makullin mota. Wai lefen nan ya ɗebi hankalin al'umma. A ranar Murja har kuka sai da ta yi ganin makullin mota a hannunta, wai ta ce ta kanta. Lokacin da ya zo a ranar, shi kansa ya shaida farin cikin da amaryarsa ke ciki. Suna tsaye a ƙofar gida jikin motarsa, ta dube shi da dara-daran idanunta da ke ƙara dulmiyar da shi ta ce, ka sanya ni farin ciki Kabir, ina alfahari da kasancewarka mijina, ban san da kalmar da zan yi godiya a gare ka ba. Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, wannan ba komai ba ne Murja, na yi wa wasu ma balle abin da nake so, matar da za ta zamto uwar ‘ya'yana. Wannan somin taɓi ne, amma na yi miki alkawarin rayuwa mai zaƙi da garɗi a gidana. Ina son ki da yawa Murja, fatana ki riƙe min alkawari, ki ci gaba da sona har ƙarshen numfashi. Ta rufe fuskarta da tafin hannunta tana dariya. Ya ci gaba da cewa, wannan shine muradina, mu kasance tare har abada. Tana murmushi ta ce, irin son da nake maka a ƙirjina ba irin wanda ake roƙon a ci gaba da shi ba ne, domin ruhina ya tabbatar min tare suke da sonka. Ranar da kaga babu son, to babu ruhina nima. Daɗi ya ƙume shi, ya rinƙa binta da wani irin sihirtaccen kallo cikin shauƙi da tsananin ƙauna. Miliyan 1 ya damƙa wa Murja kawai saboda gyaran jikin amarya da ta ce za su yi ita da ƙawayenta, bayan wadda aka sako a cikin lefe. Sannan ya damƙa wa Umma ita ma miliyan 1 saboda hidimar biki. Bayan kayan abinci, mota guda aka dire. To dama nan ɓangaren sai sun gaji tunda sana'arsa ce. Nan gidansu ma kuɗaɗe sosai ya damƙa wa Hajiya da Antina Ima don hidimar biki. Bayan kowace ya cika musu akwatuna suna da kayan fitar biki. Kai kowa ya san cewa ana bikin Alhaji Kabir, don hatta Nazir Kabir shi ya cika mai akwati da kayan fitar biki, wasu ma iri ɗaya ya yi musu. Haka ma Abdulaziz, don kuɗi Kabir ya damƙa masa ya yi siyayyar duk abin da yake so. Sumayya ma da yake ‘yar gidansa ce, tata akwatin daban ya kawo mata da kansa. Kai Najib ma da yake ɗan gidansa ne, baran faɗa muku me ya min ba. An fara gudanar da shagalin biki daga dukkan ɓangarorin biyu. Amarya ta yi kyau na ɗaukar hankali, kai idan ka ganta sai ka yi zaton ɗiyar Wani hamshakin ce ko ɗiyar sarauta. Ga kyanta ya haɗu da yauƙinta da salon jan aji, don Murja akwai burga da son gayu, ga kyau, kuma duk wanda ya kalli amarya ya san ta yi, babu kushe. To shi ma angon haka, an yi kamu a ƙaton hall ɗin da suka kama, wanda ya haɗa kowa da kowa, dangin amarya da na ango. Duk inda ango da amarya suka gilma, kallonsu ake saboda masifar dacewar da suka yi. To a taƙaice dai kwana 5 cif aka ɗauka ana shagalin bikin. A ranar da ya kafa tarihi ya ɗauki hankalin mutane. An yi ɓarin dukiya ba ta wasa ba a wannan lokacin, kowa ya tabbatar da irin kuɗin da Kabir ke da su. Ranar Lahadi aka ɗaura aure, aka zarce da wunin biki mai ƙayatarwa. Da dare aka kawo amarya gidanta, inda su Hajiya da su Anti Na'ima da sauran 'yan uwa suka karɓe ta. Usman dai komai ta waya aka rinka tura masa, yana shan kallo a London. Ya so a ce da shi aka yi wannan bidirin, don dai babu yadda ya iya ne. To faɗin irin bidirin da farin cikin da ma'auratan suka kasance ɓata baki ne. Satinsu ɗaya jal suka kulle gida, suka wuce ƙasashe 10 da ya musu bukin don yin honeymoon. Dama kuma ya biya wa su Umma Hajji, ita da Abdulaziz da Sumayya, Nazir da su Hajiya da Anti Na'ima har da Hajiya Atine. Da lokaci yayi za su wuce, in ya so su kuma in sun gama yawonsu sai su haɗu a can ɗin. Umma har hawaye ta zubar, ashe ita ma tana da rabon keta hazo ta sauke farali. Ta daga hannu ta yi wa Kabir addu'a. Sun sha yawon buɗe ido, Murja ta yi kallo sosai, idonta ya buɗe, ita da ko Abuja ba ta taɓa zuwa ba. Sai gata a cikin Turawa tana zara ido. Sun yi rayuwa mai zaƙi da daɗi, don Kabir ɗan soyayya ne. Kuma irinsu ne ake cewa bayan mace, don baya ƙyashin kashe mata ko nawa ne, muddin ta nuna tana so. Murja ta ga gata cikin satinsu 3 da zuwa, idan ka ganta ba za ka gane ta ba, saboda yadda ta yi wani irin kyau da cika, ta yi haske. Ko da suka iso ƙasa mai tsarki a lokacin su Umma kwanansu ɗaya da zuwa, kowa mamakin irin sauyawar da Murja ta yake yi. Sun yi aikin hajjinsu cikin kwanciyar hankali, bayan an kammala suka yi harama suka dawo gida. Abu na gaba da Kabir ya sanya a gaba shine ya fara koya wa Murja mota, saboda yadda ta matsu a ce ta fara tuƙi da kanta, da yake ta sanya kanta cikin ƙanƙanin lokaci ta iya. A lokacin tana fama da laulayin ƙaramin ciki wanda ya faranta wa kowa rai, musamman uban gayyar Kabir ya rinƙa ririta ta, da yake ya zo mata da wahala sosai, da ya ga abin ma ba sauƙi, duk da likitoci sun ce yanayin laulayinta ne sai a hankali za ta bari. Kawai sai ya shirya suka fice Spain don ta ga ƙwararrun likitoci. Lallai kuɗi na aiki, kowa dariya yake masa. Ai kuwa ta sha kulawa yadda ya kamata. Satinsu 2 suka dawo bayan sun danƙaro sayayyar kayan bebi. Yadda Kabir ke murna da haihuwan nan, abin har mamaki yake baiwa Murja, don kullum suka zauna ba shi da wani batu sai na haihuwa. Tun cikin bai fito ba zai sanya ta a gaba yana shafa cikin yana hira da bebinsa. Ita dai Murja sai dai ta yi masa dariya. Cikin ikon Allah Murja na samun kulawa har ciki ya isa haihuwa. Babu yadda ba a yi da Kabir ba ya bar ta a gida Najeriya cikin 'yan uwa da dangi ta haihu. Kabir ya ce a'a. Kairu ya ɗauke matarsa suka tafi, kuma ikon Allah kwanansu 4 da zuwa ciwo ya kama ta tsakar dare. Suka wuce asibiti, ko awa ɗaya ba su yi ba kuwa ta haifo kyakkyawar ɗiyarta mai kama da ubanta sak. Wai farin ciki gun Kabir abin ba a magana. Ya zube ƙasa ya ɗaga hannaye sama yana godiya ga sarki Allah, domin shi kan alhamdulillahi a yanzu babu abin da Allah bai yi masa ba. A daren ya yo waya ya sanar a gida, ya bar su da murna. Kwanansu 3 suka dawo gida, kowa ya zo ya ga bebi sai ya tanka da tubarkalla. Ai kuwa dai bebi ta sha kaya ba 'yan kaɗan ba, kowa so yake ya burge Kabir don ganin yadda yake matuƙar ririta bebin tasa. Tuni ya yi mata huɗuba da sunan mahaifiyarsu Binta. Murja ta ce za su rinƙa kiranta da Kairat. Kan suna ɗaki guda ya cika da kaya na barka kawai, banda wanda uban ya lodo musu. An yi taron suna mai ƙayatarwa. Babu wanda ya san shirin Kabir sai da bikin Nazir ya zo ya damƙa masa makullin gida a hannu, don a lokacin Nazir ya gama karatu aiki yake nema, duk da tuni Kabir ya ja shi a cikin kasuwancinsa, tun da shi dama har yanzu a kan dukiyar Alhaji Aƙilu yake, ko da yake harkarsa bai sakar wa Alhaji Aƙilu ba. Komai da shi ake yi, Don kusan duk kayan da za a shigo da su, shi ke tafiya ya taro komai, wala a gida Najeriya ko a waje. Nazir ya daskare don al'ajabi, musamman da suka je ya nuna masa gidan. Babu nisa tsakaninsa da nasa. Kawai sai Nazir ya fara hawayen farin ciki yana godiya, bai san mai zai ce wa Kabir ba. Dama tun da maganar auren ta matso yana ta tunanin gurin da za su zauna kafin ya gina filinsa. Ashe Kabir ya yi masa tanadi. An yi bikin Nazir da amaryarsa Khadija. A lokacin Usman ya zo Najeriya hutu, don haka da shi aka sha biki. Kowa mamakin irin girman da yi ake yi. Ya zama wani babban mutum. Kabir sai tsokanarsa yake yi. Ya je har gidan Kabir ya ga Murja da Kairat. Kusan ma tun da ya zo a can ya tare, wai ba zai iya zama gun Hajiya ba. Gidan Kabir ɗin ne zai sa ya riƙa zaton har yanzu a London yake. Hajiya ta ce, "Ja'iri, na ga yadda za ka yi ranar da ka ƙara karatun ka dawo ai." Kowa na ta dariya. Lokacin da Abdulaziz ya tashi aure, Kabir ya yi masa hidima ba 'yar kaɗan ba. Da farko miliyan 3 ya damƙa masa don ya ƙara jari, da yake harkar bulawus yake a kasuwar Ƙofar Wambai. Sannan shi ma ya haɗa masa da makullin gida cikin waɗanda ya siya guda uku. Ɗaya Nazir, ɗaya Abdulaziz, ɗaya kuma Usman ƙaninsa. To ya fahimci Usman ba yanzu zai yi auren ba, don haka ya ce da Hajiya Umma, mahaifiyar su Murja, su dawo gidan kawai, wanda suke ciki ko haya sai su zuba. Wai daga Hajiya Umma har Abdulaziz rikicewa suka yi har suka rasa bakin magana. Sai kawai Hajiya Umma ta saki kuka tana masa faɗan irin wannan abin da yake. Su kuɗi ba sa son wawar buƙata. Shin a yanzu shi filayensa nawa, gidaje fa? Ya kamata a ce yana tanadawa kansa da 'ya'yansa kadarori. To a zahiri Kabir ba shi da wannan ra'ayin, shi kawai abin da ya samu zai yi amfani da shi a lokacin, don bai taɓa siyan fili ko gida da zummar ya ajiye ba. Idan ma ya siya, to da zarar ya ga mai buƙata zai mallaka masa. Ya sha siyan gida ya yi kyautarsa ko fili, balle babur wanda kusan matasan unguwarsu kowa sai da ya mallaka masa, banda wanda suke kawo kukan rashin sana'a, wasu ya siya musu a daidaita sahu kyauta, wasu kuma ya kai su kasuwa. Wannan alkhairi nasa ya sanya masa farin jini da soyayya gurin jama'a sosai, yayin da maƙiya da 'yan hasada kuma idonsu ya yo ca a kansa. Maganar kyautan gidan har biyu sai da ya kai su har gurin Hajiya Aishatu, inda ita ma ta goyi bayansa da cewa, "To banda abin Hajiya Umma, yanzu ai mun zama ɗaya kuma iyayensa ne, tunda kun kasance iyayen matarsa, kun san wajibinsa ne ya kyautata. Wannan ba wani abu ba ne, don Allah ku daina ƙorafi don Kabiru ya yi muku wani abu. Kin gani nan gida guda Kabir ya gina min ƙaton gaske, an zuba 'yan haya ana kawo kuɗi duk shekara, haka ma yayarsa Na'ima gidan ya mallaka mata, ta zuba haya banda jari da dukkaninmu ya ba mu. Duk da ni ya hana ni sana'ar komai, ya ce sai dai a kawo kawai in ci." Hatta Hajiya Atine Kabir bai ƙyale ta ba. Hajiya Umma ta jinjina kai ta ce, "To Ubangiji ya saka masa da alheri, ya riƙe masa arzikinsa. Na daɗe ban ga yaro mai zuciyar alkhairi irin wannan yaron ba." Tuni suka yi shiri bayan Murja ta zuba wa mahaifiyarta kayan ɗaki suka dawo ita da Sumayya, wanda take gab da kammala karatunta, ita ma ba su jima da dawowa ba suka sha bikin Abdulaziz da amaryarsa Hasina. Tuni kuma business ɗinsa ya ƙara buɗewa saboda samun isasshen jari. Alaƙar Kabir da Munir ta fara ne daga lokacin da Allah ya kawo shi unguwarsu, yana neman hayar gidan da zai zauna, zai yi aure. Sun yi karatu tare a sakandare, tun da aka rabu ba su sake haɗuwa ba sai a lokacin. Duka sun gane juna sun kuma yi murna da ganin juna. Nan fa suka hau hirar yaushe gamo har suka gangaro kan abin da ya kawo Munir unguwar. Shi da wani dillali, wani gida ne za a nuna masa inda zai iya kamawa duk da ya yi tsada. A take Kabir ya ce a tsaya da neman hayar, shi zai samo masa mai sauƙi, ya ɗan bashi lokaci. Suka yi musayar lambar wayar juna, sannan suka shiga gidan Kabir ya gaisa da Murja da yaransa, yana yi wa Murja bayanin Munir. Munir ya sha mamakin irin dukiyar da Allah ya baiwa Kabir, duk da ba a mamaki da ikon Allah. Sun daɗe sannan suka rabu saboda cikin hidima Munir yake, don sati mai zuwa za a yi bikin nasa. To bayan sun rabu, Kabir ya shiga tunanin inda zai sami gida ya siya wa Munir. Ba zai taɓa mantawa da Munir ba domin aboki ne nagari tun a rayuwar makaranta. Munir ya sha taimakonsa ta fannoni da dama, don haka ya ji daɗi da haɗuwarsu.
Cikin sa'a ya sami labarin wani gida a gaban layinsu. Mai gidan ya tashi daga gidan yana neman mai siya, kasancewar aiki ya maida shi Kaduna. A take Kabir ya je suka yi ciniki, ya biya kuɗi a take. Gida ne madaidaici mai kyau da tsari. Rayuwa dai ta ishe su, don ko mata biyu ne za su zauna ba su takura ba. Da dare Kabir ya kirawo Munir ya ce ya zo ya ga gida an samu. Nan nan kuwa Munir ya bugo tsohon babur ɗinsa ya zo. Kabir ya ja shi suka isa gidan, ya buɗe suka shiga. Munir sai gyaɗa kai yake don gida ya gama yi masa. Sai dai tunaninsa hayar gidan za ta yi tsada. Don haka bayan sun gama zagayawa sun fito ƙofar gida, Munir ke cewa, "Masha Allah, gida ya yi, sai dai na san hayar za ta yi tsada ko Kabir? Ka san harka ta almajiri, ga hidimar aure, da dai wanda bai kai shi ba nake so." Kabir ya yi murmushi ya zaro makullin ya damƙa wa Munir yana cewa, "Naka ne halak malak, na siya maka shi ɗazu, abin da ya rage kawai a sake masa fenti." Munir bai gaskata ba, don haka ya dubi Kabir ido buɗe ya ce, "Ban gane ba Kabir." Kabir ya dafo shi, "Kada ka damu abokina, ka yi min halacci a rayuwa, wannan ba komai ba ne, wannan gida naka ne. Mu isa gida in ɗauko maka takardu, komai da sunanka aka yi, ba na son wata godiya, yi wa kai ne." Jikin Munir ya ɗauki rawa, ya kalli gida, ya kalli makullin hannunsa, sannan ya kalli Kabir, ya dai tabbatar da gaske ne, shi aka yi wa kyautar gida sukutum guda. Sai kawai ya rungume Kabir, yana hawaye, yana cewa, "Ban san da kalaman da zan yi maka godiya ba, Kabir, don ka ɗaure ni sosai, Ubangiji ya saka maka da mafificin alkhairi. Kabir, na gode, na gode, na gode." Kabir ya rufe masa baki, yana cewa, "Me haka Munir, na ce ba na son godiyan nan ko?" Hawaye ya zubo wa Munir, ya saki Kabir yana goge ido. "Godiya dole ce Kabir, domin Ubangijinmu ma idan ya mana kyauta yana so mu gode masa. Kabir, ka min abin da har abada ba zan manta ba. Allah ya saka maka, ka taimake ni." Kabir ya ja hannunsa, "Na ji, mu wuce in baka takardunka," don ya lura har lokacin Munir bai dawo nutsuwarsa ba. Suka shiga har cikin gidan inda ya damƙa masa takardu. Sai a lokacin Murjama ta san an yi don bai gaya mata ba. Munir sai godiya yake mata, ita ma ta ce, "Babu komai." Har Munir ya isa gida cikin tsabar al'ajabi, farin ciki da wani irin nishaɗi yake, ji yake kamar an tsunduma shi a aljanna. Addu'a kuwa iri-iri Kabir ya shata a gurin Munir. Munir sai da ya fara isa ɗakinsa, ya yi alwala, ya yi nafila, ya yi godiya ga Allah, sannan ya yi wa Kabir addu'a sosai, sannan ya fito ya shiga gida ya sanarwa iyayensa abin alkhairin da Kabir ya yi masa. Har haɗuwar tasu ya gaya musu, su ma sun yi farin ciki sosai. Washe gari da safe ya ɗauke su suka zo yi wa Kabir godiya, suka gaisa da Murja. Munir dai ya rasa inda zai sa ransa don daɗi. Kowa ya ga gidan sai ya jinjina wa Kabir. To don dai ba su san shi ba ne kawai, amma shi a wajensa wannan ba komai ba ne. An yi biki cikin kwanciyar hankali da Kabir aka yi komai, ya kuma taimaka masa ƙwarai cikin harkar auren. Har Munir ya rasa me zai ce wa Kabir ko kuma da me zai saka masa. Munir ma'aikaci ne a gidan talabishin na STV. Don haka ba wani mai kuɗi ba ne, illa dai rufin asiri, iyayensa ma haka, don babansa ya tsufa sosai. Kuma shi ne babba namiji, ƙannensa duk mata ne. An yi aurensu kusan shi ke riƙe da gidan nasu da aiki yake ɗan ragewa. An kawo amarya gidanta, iyayenta sun yi ƙoƙari sun zuba mata kaya, gida ya sake fitowa sosai, don tuni Kabir ya sa an yi masa fenti na zamani. Kabir ya zube musu kayan abinci sosai duk da an haɗo ta da gararta. Tun daga lokacin zumunci mai ƙarfi ya kullu a tsakaninsu, suka zama aminai su uku har da Nazir wanda dama shi tuntuni amini ne ga Kabir. Haka ma matansu suna zumunci sosai, a yanzu shi Nazir ya fara kama ƙasa don kwari yake kasuwancinsa tunda ya ƙi irin harkar su Kabir, hankalinsa ya fi tafiya a harkar atamfofi da shaddodi. Don haka Kabir ya ba shi jari sosai yake business wanda Allah ya sanya masa albarka a ciki. To shi ma Munir, Kabir sai da ya ba shi jari mai tsoka don ya fara wani business ɗin ba ya dogara da aikin gwamnati ba. Ga hidimar iyaye ga ta iyali. Munir ya yi godiya sosai yana raka Kabir da addu'ar alkhairi. Ba dare babu rana domin ba zai taɓa mancewa da shi ba. Ya yi masa dukkan alkhairi. Haihuwar Munir ta farko ɗa namiji, ai kuwa ya sanya wa yaro sunan Kabir. Hakan ya faranta wa Kabir matuƙa, amma sai da ya masa magana cewa ga mahaifinsa a raye bai saka ba. Munir ya ce, "Ai baba an sanya sunansa da yawa, sai idan Allah ya sake bani, don shi ma sai da ya ce in sanya sunanka, ina so Allah ya sa ya yi koyi da halayyarka."
Kabir ya yi murmushi. Cikin shekara 5 da auren Alhaji Kabir da Hajiya Murja, tuni ta zama wata babbar mace. Bayan Kairat ta sake haihuwa namiji, shi ma dai a Kairu ta haife shi, don sun mayar da wajen kamar su je Kaduna. A duk sanda suka so fita, ficewa suke yi. Yaro ya ci sunan mahaifinsu, Alhaji Suleiman, ana kiransa Khalid. Wannan haihuwar ma sun ga gata ita da bebinta har da Kairat wadda take da shekara 3. A lokacin tuni Kabir ya canja wa Murja sabuwar mota. Murja ta zama wata hamshakiya da yake mai son burga ce, ƙawaye iri-iri zuwa suke yi tana yi musu hidima. Ita dai burinta a tafi ana zuzuta hutun da take ciki, kyauta har ta banza yi take yi. Har wani lokacin Maryam matar Munir ke mata faɗa domin tuni sun zamto ƙawaye sosai akan ta daina almubazzaranci don tana cikin wadata, ba wai ta daina yin kyauta ba, a'a, don ta lura ita Murja tana yi ne don a faɗa a ce ta isa, ba wai don Allah ba kamar yadda mijinta ke yi. Sai dai ta ji Maryam kawai don ita a ganinta ai lokacinta ne, idan ba ta yi ba to sai yaushe, dama ce idan Allah ya baka sai kai amfani da ita. Maryam kan yi murmushi ta ce, Hajiya Murja manya a gidan Alhaji Kabir a dai rinƙa bi a sannu, ana kuma koyar tattali don kin samu mijinki ya ɗauke miki ɗawainiyar komai ne kawai ba kya neman komai ki rasa. Ubangiji ya azurta ki da miji na gari don Kabir samun irinsu a wannan lokacin sai an tuna, amma hakan kada kuma ya sangarta ki, ki zamo mai yin alfahari ko wata ɗagawa, ki kasance sauƙaƙa ga mutane kuma mai yin abu don Allah. Murja dai kawai murmushi ta yi bata tanka wa Maryam ba. To yau Litinin da wuri Kabir ya shirya ya fice saboda baƙi za su zo a fitar da kaya, kasancewar an kawo shinkafa tirela 200. Suka iso na Alhaji Aƙilu banda kayan kwali wanda ake da yaƙinin akwai gwaggwaɓar riba a ciki. A gurguje Kabir ya yi breakfast wanda Murja da mai aikinta ta bawa suka shirya saboda yana so ya je ya fitar da komai kafin isowarsu. Abin ya yi matuƙar ɗaure masa kai ganin suto ɗin a rame, ma'ana dai an ɗebi kaya ba 'yan kaɗan ba. Ya yi tsaye domin dai ya san babu wani maganar fita da kaya, don haka ya kira storekeeper ya tsare shi da ido da cewa, kaya na ga an ɗiba nake mamakin sanda aka ɗiba, na san kuma babu wasu kwastoma da suka zo a wannan lokacin illa wanda muke jiran zuwansu yanzu. Halilu wanda shine storekeeper ɗin ya wuce ciki yana cewa, jiya da yammaci manaja ya aiko aka karɓa, ga shaida ma. Ya ɗauko takarda ta invoice wanda ke ɗauke da sanya hannun Alhaji Biliya. Tsananin mamaki ya cika Kabir, ransa kuma ya dugunzuma ya ɓaci. Al'amarin na Alhaji Biliya kullum a maimakon baya gaba yake yi. Ya ga alama ko kusa baya da imani balle tsoron Allah. Ya daɗe yana sanya masa ido akan shige da ficen komai, sosai yake kama shi da cuta. To amma babu ma wadda ta ɓata mai rai irin ta wannan miliyoyin kuɗin da ya ɗiba zai sama da faɗi da su. Kawai sai ya juya da takardar a hannunsa ya nufi ofis ɗin Alhaji Biliya. Zuwansa kenan shi ma yanayin yadda ya ga Kabir tuni ya gano dalili, don haka shi ma ya haɗa rai. Ko gaisawa ba su yi ba, Kabir ya miƙa masa takardar hannunsa gami da cewa, Alhaji, na zo na ga an fita da kaya ne, ga shaida da komai, amma kuma akawunta ya ce babu shigowar kuɗi. Alhaji Biliya ya bi shi da kallo, shi da takardar, sannan ya nemi guri ya zauna yana kallon Kabir hankali a kwance ce. Kai Kabir, ka shiga hankalinka, ka tuno da wa kake magana, ni za ka zo ka tsare, kana tuhuma ina na kai kayan ɗan uwana? Ran Kabir ya sake ɓaci, don haka yana ajewa ya ba shi amsa, wato takamarka kenan saboda Alhaji na ɗan uwanka ne ka rinƙa awon gaba da dukiyarsa. Ka manta da cewa ko mahaifinka ne ka ɗaukar masa ƙwandala ba tare da saninsa ba masifa ce kake ɗaukar kanka? Ya gyara tsayuwa idonsa a kansa yana ci gaba da cewa, ko kusa ba na son silar da zan shiga tsakaninka da Alhaji saboda kasancewar ku jini ɗaya, amma Alhaji Biliya ka ɗauko hanyar da ba zan iya zuba ido ana cutar Alhaji irin haka ba. Saboda Allah, me Alhaji bai yi maka ba, menene baka samu a jikinsa ba, amma har yanzu ka kasa gamsuwa, ka riƙe mai dukiya da zuciya ɗaya ko don ganin cewa Allah bai bashi ɗan da zai tsaya masa ba. A fusace Alhaji Biliya ya miƙe yana nuna Kabir da yatsa. Kai Kabiru, saurara min da wannan zancen banzan. Ni za ka sanya a gaba kana ciwo mutunci har kana nema ka kafirta ni, ɗan uwanka ne ko nawa? Wato saboda kaga na sanya maka ido, ni ban takura ka ba akan shishigin da kai a gun ɗan uwana ba, sai kai ne za ka nemi shige min hanci da kudundune. Sai ya kaɗa hannu yana zare masa ido.
Ko kaɗan ba ni da kyau, saboda haka ina baka shawara da ka bi ni a sannu. Kada ka sake ka yi ƙoƙarin ratsa gonata. Wannan magana kuma lallai ina umartar ka da ka bar ta a nan. Muddin ka yi wani yunƙuri na tona min asiri, to kai za ta kwaɓewa. Ya buga tsaki, ya koma ya zauna. Idon Kabir ya ciko da ƙwalla cikin tausayin bawan Allah Alhaji Aƙilu, sannan ya ɗago yana kallon Alhaji Biliya cikin ƙyama ya ce, "Ba wai barazanarka za ta hana ni tona asirinka ba, sai dai ina son ka sani rana dubu ta ɓarawo ɗaya ta mai kaya. Ina maka nasiha da ka ji tsoron Allah, ka gyara mu'amalarka. Wannan dukiya da kake riƙewa kana jin daɗi, masifa ce kake ɗaukar wa kanka da bala'i wanda za ka yi nadamarsa a gaba." Ya juya a fusace shi ma ya fice, yana sake-sake cikin ransa ta yadda zai ɓullo wa wannan macucin mutumin. Alhaji Biliya shi ma ya bi shi da kallo a fusace cikin sakawa da kwancewa. To masu sauraro, marubuciyar littafin wato Hafsat A. Ladan ta ce, a nan ya dace ta sanya aya, sai mu haɗu a littafi na biyu. Sai ni da na karanta muku littafin Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na biyu nan ba da daɗewa ba, sakamakon kwana biyu ba mu yi postin ba. Saboda haka wannan littafin na biyu zai zo muku nan ba da daɗewa ba. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.